Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Amma yallaɓai, kuɗi har naira miliyan 100 haka, me za a yi da su?
Malam accountant ke.
Ranka daɗe.
Yanzu ni a matsayina na MD, a ce zan yi amfani da kuɗi sai an tambaye ni.
A ranka daɗe, ba haka kawai ake cire kuɗi a cikin kamfani ba tare da an cike wasu ƙa'idodi ko kuma wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
To ai ni ma dalilin ne ka je san cewa ina buƙatar kuɗin. Ai dalili ne yasa, in ba dalili me zan yi da kuɗi?
Ranka daɗe, amma dalilin ya shafi kamfani?
Ko kusa bai shafi kamfani ba, ko kusa bai shafi kamfani ba, amma ya shafi Malam Kabiru. Ai ya shafi Malam Kabiru.
A kai haƙuri ranka daɗe, amma a halin da muke ciki yanzu a kamfani, idan aka cire wannan maƙudan kuɗi har naira miliyan 100, gaskiya kamfani zai samu tangarɗa a wurin kayan da ake cirewa.
To ai bai shafe ni ba. Ni abin da nake so in gaya ma, a samun kuɗi. Wannan account ɗin da na baka ka sa kuɗi, umarni nake baka.
Ranka daɗe, ka yi haƙuri. Amma wallahi idan aka cire naira miliyan 100 a asusun kamfani, gaskiya zai girgiza.
Chief accountant.
Ranka daɗe.
Za ka yi abin da na saka ka ko ba za ka yi ba?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri. Amma ba zan iya sa hannu a cire irin wannan maƙudan kuɗi lokaci ɗaya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Okay.
Ka yi haƙuri.
Ka je na dakatar da kai. Na ce ka je na dakatar da kai. Get out!
Hakan ya fi min sauƙi akan in bari a aikata wannan irin babban kuskure tare da ni.
Fita na ce. Fita daga ofis ɗin nan na ce.
Tafi na mamaki.
Duk a haka zan karkaɗe ku 'yan iska.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Sarkin baka.
Allah ya baka nasara.
Ya batun mara lafiyan nan da aka tsinta a ruwan nan kuwa ya samu sauƙi?
Ranka daɗe, ya samu sauƙi, sai dai har yanzu bai fara magana ba.
Har yanzu bai fara magana ba? Kuma ba a samu wanda suka san shi ba ko an zo cigiyarsa?
Ai ba a san asalinsa ba tunda har yanzu ba waɗanda suka zo neman sa.
Ya ɗau tsawon lokaci a ƙauyen nan. Ya kamata mu je mu sanarwa da hukuma. Kada abin nan daga taimako ya zama matsala.
Ranka daɗe, na goyi da bayan a je a sanarwa da hukuma.
A matsayina na mai unguwa, zan je in sanarwa da mai gari cewa akwai mara lafiya a gidanka. Ya tsau tsawon lokaci, ya kai sati a gidanka ko?
Ai yau kwana 9, ranka daɗe.
Kwana 9?
Eh, Litinin ɗin nan da ta shige satinsa ɗaya. Kuma yau muna Laraba.
Wani kwana 9 kenan? Kwana 9 kenan. Ya kamata mu je mu sanarwa da na gaba da mu. In ma asibiti za a kai shi, a kai shi.
A ranka daɗe, ai lamarin ba na zuwa asibiti ba ne. Tunda 'yan ruwa ne suka kama shi. Idan ma yanzu an je asibitin ba abin da za su iya masa.
Sarkin baka kenan. Ai, na sani daga gari gari ana kawo marasa lafiya, ko ruwa ko iska ta kawo mutum ana kawo shi kuma ka warkar da shi ya warke.
Ah, insha Allah wannan ai aikinmu ne, aikina ne. Kaka da kakanni mun gaji wannan.
Abin da ya sa nake so mu sanarwa da hukuma, shi wannan mutum ba mu san ko waye shi ba.
Gaskiya.
Ba mu san dalilin da ya zo ya sa ya faɗa ruwan nan ba. Kada ya zama da cewa daga taimako abin ya zama matsala.
Gaskiya ne ranka daɗe, ni ma na goyi da bayan a gaya hukuma.
To, shi ko mara lafiya Allah ya tashi kafaɗu.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin.
Eh, kuma a ci gaba da yin taimako.
Amin.
Taimakon da ake, Allah saka da alheri.
To, na gode, ranka daɗe.
Daman kiran da ake sake.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne.
Accountant ne abin da yana mana mamaki, wai kai ma an kore ka?
Tab. Na ɗauka ma kana da labari, ni ma kwana na 2 ban tafi aiki ba.
To kai me kai aka kore ka?
Alhaji Kabiru ne. Na je ofis na same shi, wai yana so a cire mai kuɗi fa. Zunzurutun kuɗi har sama da naira miliyan 100 da wani abu. Kuma ka sa abin bahaushin, account ya bani kusan guda huɗu. Wai a raba gidan, a raba kuɗaɗen a ciki. Na ce masa sam, ba haka aikin kamfani yake ba.
To shi an gaya masa haka ake aiwatar da aikin kamfani?
Ko ka bi ka'idansa ne ko kana zaune ka takarda.
Wannan mutumin ko yana da hankali kuwa? Ya kusan me yake? An gaya masa cewa haka ake tafi da aikin kamfani?
Ba fa abin da ya sani. Dawowa ya yi, ya samu an tara dukiya, idonsa ya rufe ya makance kaf, ba abun da yake sani yanzu, damuwarsa kawai yayi wadaƙa da wannan dukiya.
Ni zuciyata ina wasuwasi akan anya mutumin nan ba iya da wata manufa akan wannan kamfanin ba kuwa?
Kowa fa haka yake faɗa. Ka faɗa ka ƙara, kowa haka yake faɗa. Ni kan ka san ma me? Ina zargi fa wallahi yana da sa hannu a rasuwan Alhaji.
Ni ma ina wasuwasin haka. Tabbas ina wasuwasi.
To duk wanda yake da sa hannu a rasuwan Yallaɓai, Ubangiji Allah tona asirinsa.
Amin.
Allah tona asirinsa.
Amin dan albarkan manzo. Amin ya Allah.
Tona asirinsa.
Allah ya sa.
Amin. Allah tona asirinsa.
In Allah ya yarda.
Iyalina.
Sannu da dawowa baba.
Yawwa, kallon mu.
Sannu da dawowa.
Yaya, ka bashi maganin?
Eh, na bashi.
Kuma da ka ɗura mara ya shiga?
Eh, ya shiga.
To alhamdulillah.
Eh.
Dama daga wajen mai unguwa nake. Tun safe ya aiko ya ce yana ga son gani na.
To baba, lafiya mai unguwa ya kakaje?
Eh, game da wannan bawan Allah ne. Ya tambaye ni, muka gaya mara cewa har yanzu dai yana nan ya samu sauƙi amma bai farfaɗo ba tukuna. To shine sai ya ce zai sanar da hukuma. Eh.
To kuma amma baba ada sun yi haƙuri ma ai yana samun sauƙi, zai farfaɗo an Allah yadda.
Na san haka, kallon mu. Ai ka san ita hukuma tsarinta yanda yake, ba ta so a ji aiwatar da wani abu ba tare da an je an sanar da ita ba, saboda gudun abin da zai je ya dawo.
To shikenan baba, in dai haka ne a sanar da hukuma din su shiga cikin lamarin.
Eh, ba wani damuwa. Eh, ba wani damuwa. Yanzu ka je ka ɗauko min bakin hayaki da kasko.
To baba.
Eh.
To baba.
Bismillah. Hai. Ka je ka samo garwashi.
To.
A yi mara wannan hayakin, tunda wannan hayakin idan ana shi ne za a yi amfani da shi domin a shaƙa mar. Insha Allahu kuwa zai farfaɗo. Sha Allahu.
Tarbiyya ce babba, waɗansu sun karɓa.
Mai girma MD, wannan matakin da ka ɗauka ya daidai. Duk wanda ba zai bi umarninka ba, to ai waje da shi.
Ai na gaya ma tsarin da na yi, duk mutumin da baya tare da ni na saita masa hanya. Ai doka ce a gida. Wayanda suke zaune kuma na bi su da kakkausan murya, na gaya musu cewa my way or highway, abu liman ko a canja masallaci. Wannan shine tsari na kuma dole a bi shi.
Har idan an ɗauki wannan matakin kuwa, babu wani ɗa da mace ta haifa wanda zai nuna ka da yatsa.
Wane mutum? Babu.
Wannan gaskiya ne. MD, ban sani ba ko wani goro da nake son baka, ko za ka karɓa?
Goro? To goro ai fari na sani, ko akwai baki ne, akwai ja ko shuɗi.
MD, ka taɓa ganin bakin goro?
Ban taɓa gani ba.
To wannan goron fari ne.
A to fari alheri ne ai.
Zo mu je in baka goron.
Duk inda goro yake, amma ku ai ku tsofaffi ne kuke son goro, amma har sai na tuna lokacin ina China. Ka san fa jin fa dole ne mu a inda muke. Nan ne zaka ga mutane suna ta bacci ba sa motsawa.
Kabiru.
Alhaji.
Gashi.
Wannan fa.
A je a yi yayi lafiya.
Ban gane ba.
Wannan mota taka ce.
Alhaji, da gaske wannan motar ta wace? Alhaji, ba ka gajiya da ɗawainiya kai ai. Ai mun godiya ga Alhaji.
MD, yana godiya.
Na gode. MD, duk wanda ya kyautata mana za mu kyautata masa.
Ai Alhaji, bari ka jin gaya ma. Duk abin da kuke buƙata a rayuwa daga yau, a shirye nake na yi ta duk wahalarta. Wallahi sai an yi ta. I'm telling you. Ko rubuta kamar an yi shi ne wallahi.
An gama.
Ni Kabiru ni ne nake faɗi.
MD Kabir.
Abin da zai a sa yaro ta mun da motata gida, tun daga sabuwa yanzu ita zan zana zana. Kai Alhaji. Kai to.
Tsuntsu ne wayo a wuya ake kama shi.
Haji Bashir, wannan ba tsuntsu mai wayo ba ne, bijimin sa ne.
Gaskiya.
Za mu shiga ciki.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Kai, sanda ka zo gidan nan da wani qualification aka ɗauke ka aiki?
Ban gane ba.
I mean cewa da diploma kai ko kuma digiri aka ɗauke ka aiki.
To ranka daɗe, ni da firamare ma ban gama ba. Kawai abin da na sai na yi karatun allo. Ya an yi na allo.
Na wanda nake yin hon sau biyu baka buɗe ba. Saboda kana da ƙwaƙwalwar kifi.
A'a, idan ka kai hon sau biyu ban buɗe ba, ina ga ina ban ɗaki ina ɗan uzuri.
Gaskiya ne. To abin da nake so in gaya ma ba wai zan yi dogon surutu nake so ba. Kana ji? Zan kawo wani gate da yake amfani da remote, wanda idan aka danna ko da yaushe ne zai buɗe kuma zai rufe.
To nan ɗin?
I hope dai ka sa remote.
Ai, na sa remote.
In aka danna za ta buɗe, in aka danna za ta rufe. To kaga baka da wani amfani kenan. Kana ji?
Wai nan ɗin?
Eh.
Ranka daɗe, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka rufa min asiri.
Ina gani aikin ka ya ƙare a gidan nan.
Ranka daɗe.
Ka je ka tattaro kayanka kuɗi ba ka.
Kai wa Allah, kai wa A'a, magiya nake ba magana nake ba.
Na ce ina magana kana magana?
Magiya nake ba magana nake ba ranka daɗe.
Ina dan uwanka yake?
Eh? Ina ga ina ga
Je ka kirawo shi. Je ka kirawo shi, shi ma aikinsa ya ƙare a gidan nan.
Subhanallahi.
Zan tara yan iska wanda ba san komai masu kwakwalwar jaki ko.
Allah ya raba mu da kai lafiya.
Ana ci da
Allah ya mana maganin ka.
Je ka kira shi na ce.
To. Allah ya mana maganin ka. Annaba!
Iska kawai a dinga alfarma ana ci da
Annaba!
Ana ci da jakuna kawai a gida. Ku da wani amfani.
Kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Kana aiki a ƙarƙashin wani da sai kai haƙuri wallahi. Dan Juma. Dan Juma. Wai me kake a ciki ne?
Kai, Bala, dakata, ina zuwa.
Me kake ne?
Dakata, kar ka shigo, ina zuwa.
Da ba shi kwa zai, me kake a ciki?
Eh, abincin nake girkawa, kuma ka jira yanzu in gama in zubo maka.
To kai sauri ka gama, watakila wannan abincin shi ne abincin mu na ƙarshe a gidan nan.
Kamar yaya? Ban gane wannan shine abincinmu na ƙarshe a gidan nan ba.
Eh?
Kamar yaya?
To, ni dai cewa ya ce kira mu, kira ka kan mu zo tare.
Bala? Ko dai wani laifin kai masa?
Ni ba wani laifi da ne masa, ba wani, kawai kira na ya ajiye dinga barbare da bala'i ce sai na zo na kira ka.
To, Man Bala, ko dai kai masa wani laifin.
Dan Juma.
Ka san kai fa criminal ne.
A'a.
Kar ka je ka jawo mun abin da za a kore ni.
A'a, Dan Juma. Rabon da in yi wa wani laifi in bata masa hannun manta. Kawai ni kawai ba wani abu da na yi masa, kawai balbal ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kawai wani lalle sai na kira ka.
To ai ni kaga ciki na yanzu ya juya. Ba zan je kiran nan ba sai na je na tsuguna.
Kai, kai, ba mu da lokacin zagaya ban ɗaki kaji. Idan cikin ka juya ne haka ɗaya yake. Saboda haka yana can yana jiran mu ka tashi mu tafi mu je mu same shi.
Kai Bala, ba mamakin ka je ka aikata wani abu.
To ni me alakata da shi? Ni zargin da nake ma Allah ya sa ba kai ne ka zabga masa gishiri a miya bai kita na mummy. Ni ne nake get kana kitchen yana ta complain akan ka, yana ta complain akan ka. Ni yanzu na mu je mu ji tukunna.
Ka ga jiya fa akwai kazar da na dafa mai romo, daga zagaya an kai Alhaji na zo an tara sai kwana.
Akwai me? To ba shi sa ka ce kai ce ni ba ƙwanawa ba ne? Saboda kana sama da banza na kana cin haram?
An ce daman daga ƙauye abin da kai aka koro ka kenan.
Me? Me nayi aka koro ni?
Dan hali.
Me dan hali?
Sata.
Satan nama? A kicin? Ka ga shi ma nan.
Assalamu alaikum, ranka daɗe.
Ga muna.
Yau, mun Na'am, yallaɓai.
Friday. Shekara ka nawa kana aiki a gidan nan?
A yallaɓai, ni ai na daɗe ina aiki a gidan nan. A nan gidan na kai shekara kusan 17 ina aiki a gidan nan ƙwarai.
What? Shekara 17?
Eh.
Kana aiki a gidan nan?
Eh, yallaɓai.
Kuma kana faɗe cikin alfahari.
Ai ya jima tun zamanin marigayi.
Sai ka tsufa. A ka riga ka tsufa. Ai dole muna buƙatar sabon jini.
Yallaɓai, ai mu a ƙasar nan akan yi shekara 35 sannan mutum ya aje aiki ya ritaya. So ni yanzu a gidan nan ina da aƙalla shekara kusan 19 kafin ba aiki.
Okay. Look, to ba wasa nake ba. Abin da nake so in gaya muku, we need space. Ina so ku ba mu guri don za mu kawo sababbin ma'aikata.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe.
Hasbunallahu.
Dan Allah dan Annabi ka taimake mu kai mana gata. In muka bar aiki a nan gidan ba inda za mu je, ba mu san inda za mu yi ba, kuma wahala za mu sha a rayuwar nan.
Ranka daɗe, nan ka kore mu ina za mu sa kanmu?
Ayo, ina za ku sa kanku? Ba ku da ƙauye ne, ba ku da inda kuke zama?
Ranka ya daɗe, rabon mu Ranka ya daɗe, rabon mu da ƙauye mun manta.
Daga sama kuka faɗo?
In ma mun koma ƙauyen ba za mu iya zama ba saboda mun riga mun saba da birni kuma da jan miya, ranka ya daɗe.
Ka gani nan ranka daɗe, shekara ɗaya ɗaya shekara 10 rabona da ƙauye, kuma ƙauyen nan ko ɗaki ɗaya ban ajiye ba, to in na koma ina ta shiga?
Eh, gaskiya ne.
Birnin nan muka saba.
Kun yi ƙoƙari. Kuna ji na?
Eh.
Ina magana kun ga in polite way. Sannan ke kun dai san halina. Na faɗi magana cewa kuna aiki tare da mu, mun sauwaƙe muku, ya kamata ku matsa. Ko? To abin da nake buƙata, amma alfarma guda ɗaya zan iya muku shi ne.
Alhamdulillah.
Ya zan yi wannan? Zan yi wannan. A cikin adalci na, ni Kabiru. Shine ku tafi. Ina nan akan magana ta, ku tafi.
Inna lillahi.
Nan gaba idan za mu nemi ma'aikata, sai ku bi tsarin yadda ake tsari na kenan. Sai ku ciki, sai ku aiko, sai mu duba mu gani in ya cancanci a ɗauke ku, in ya so za mu ɗauke ku. Wannan alfarmar da zan iya muku kenan. Ba na son magana ban za ku kama hanya ku tafi na ci. Get out! Ba za ku tafi ba? Ba za ka tafi wani ci? Iska, sa mutunci.
Iyalina.
A Ranka daɗe. Barka da zuwa.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Dama mai unguwa ya gaya min cewa za ka zo. Shi sa ma ban yi shirin fita daji ba.
Allah sarki.
Eh.
Wallahi na taho ne ma a hanya sai dan sungulla ya dan dakatar da ni wallahi.
To an zo lafiya?
Lafiya kala wallahi.
To madalla.
Yawa, ina mara lafiya?
Eh, yana ciki.
Zan iya ganin sa?
A ƙwarai da gaske, bismillah, bismillah. Shigo, shigo. Shigo yalla bai. Bismillah yalla bai. Ai al'amarin kamar yadda nake gaya ma sai da haƙuri.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Wallahi.
Ai sannu da ƙoƙari dai.
Yawwa. Yawwa.
Yawa madalla, sannu.
Yawwa. Yawwa, ba moje kawai.
Sannu da ƙoƙari fa. Wannan shine mara lafiya?
Shine.
To amma har yanzu sarkin baka babu labari daga inda yake?
Ai juma'an nan da ta wuce ma har sanarwa muka sa akai a masallacin juma'a cewa in a yi cigiya cewa idan wani ya ji labarin wanda ya bata a wani gari a zo a gaya mana, amma har yanzu babu labari.
To amma watakila daga nesa yake, domin inda daga nan kusa ne da yanzu wannan cikin da aka yi da 'yan uwansa sun ji labarinsa.
Mu ma tunanin da muke yi kenan cewa ba a nan kusa yake ba.
Gaskiya ne. To sarki ya ce ai maka godiya domin wannan abin da ka yi ceton rai ne, don jihadi ne wannan.
Ai ni sarkin baka mun saba da irin wannan.
Gaskiya ne.
Irin wannan tana faruwa ma ba a ruwa ba, a jeji ma mutane an yi musu jifa da aljanu. Kansu ya rude, sun rasa inda suke. Za mu kamo su mu zaƙulo su daga jejin nan, mu zo mu musu hayaƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aljanun su su gudu da kansu su samu lafiya, mu je mu haɗa su da iyalinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, wannan aikinmu ne.
To sarki, gaskiya ne. To sarki ya ba da saƙo ya ce a gaya muku
Eh,
idan ya yi kwana biyu,
eh,
idan har bai samu lafiya ba, a kai shi asibiti
eh, kamar yaya asibiti?
a duba lafiyarsa ba.
Ai wannan cutar da yake yi, wannan bawan Allah da kake gani ba cutar asibiti ba ce. Yanzu muna ɗaukar sa muna kaiwa asibiti, ba ma so mu yi aiki mu wahala. A ɗauki mutum a kai shi asibiti kuma asibiti su je su lalata mana aiki. Haba, kai co kenan.
Gaskiya ne. To amma da duk da haka dai sarkin baka, in an yi kwana biyu a bi umarnin sarkin, idan jikin nasa bai daidaita ba a kai shi asibitin dai.
Eh, to ai baka sani ba, shi su asibiti fa sai dai su ci kuɗi ba biyan buƙata. Eh,
Gaskiya ne. To Allah dai ba shi lafiya, amma dai sarkin baka dai a bi ta umarnin sarkin dai idan kwana biyun ta yi dai.
to shikenan, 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 Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara.
Yawwa, yawwa. Amin amin. To sannu da ƙoƙari fa, sannu da ƙoƙari fa.
Eh, Allah samu dace.
Yawwa, ina so zan ga mai unguwa zan gaishe shi.
To ai sai ta kama ma, sai ta bismillah, bismillah, bismillah.
To masha Allah, to masha Allah, madalla, sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Madalla, sannu da ƙoƙari. Wallahi.
Amma dai a ƙyale mu mu yi iyaka ƙoƙarin mu.
Gaskiya ne.
Eh.
To ai abin haka ne ai. To madalla.
Bala, ni fa yanzu dole kai zan bi mu tafi ƙauyenku in je in zauna.
Dan Juma. A'a.
Domin abin da yake faruwa Bala, ni yanzu in na koma gida kowa ya manta da ni.
A'a.
Kuma na san ni yanzu ba ɗakin ma da za a sauke ni.
Dan Juma, ka gani magidanci ne, ko ba gaskiya ba?
Eh. Mm. Mm.
Ni yanzu so nake in koma in je in zauna da iyalina.
Mm.
Ka gane? In zauna da iyalina ɗan tsawon lokaci kafin in samu abin da zan yi.
Mm. Kai.
Ka gane? Shi ne ni matsala ta yanzu.
Bala, Bala wannan mutum ya cuce mu. Ya rasa lokacin da zai kore mu su lokacin da ake wutar abinci.
To ka ji fa abin da ya ce fa.
Ake wuta a garin nan.
Ka ji fa abin da ya ce fa. Ya daina biyan mu albashi. Abincin ma kaga babu shi.
Kai.
Ka gani? Wannan wurin azzalimi ne.
Bala, Allah ya fito mana da mafita.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Wato Bala, yanzu duk tsawon aikin da kai da duk abin da ake biyan ka da alheri baka da jaka arziki ma da zaka saka kayan ka Bala.
To ina yake? Ba maganan ma jakar arziki ba ma. Oh! Manaja. Ba gane shi ba?
Manaja. Kai, alhamdulillah.
Manaja ne.
Allah ya taimake mu.
Za mu je. Shi ne. Manajan kuɗi.
Dan Juma.
Na
Bala.
Manaja.
Ya na ganku da kaya niƙi-niƙi a hannunku. Ina za ku je kuma me faru?
Wallahi kawo Kabir ne ya kore mu.
aka daɗe. Kabiru ne ya kore mu.
Kawu Kabir ya kore ku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah na annabi ranka ya daɗe, ka je ka bashi haƙuri me da mu aiki.
To ai in banda abunka dan Juma Bala, ai ban da wani hanya da zan iya taimaka muku a wannan al'amarin. Ni ma da kuke gani a haka ya kore ni.
Kai ma?
Ni ma ya kora.
Yalla boy. Kai ma ya kore ka?
Ni ma ya kore ni.
Har ina cewa dan Allah dan Allah ka je ka bashi haƙuri ya mai da mu aikin mu.
Wannan ai bai da mutunci.
Kai ina
Ai ba da mutunci ba ne wannan yaron.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manaja.
A ni da mun na yanke shawara zan koma ƙauye tunda ni kaga ina da iyali. Shi wannan shine ba shi da kowa.
Ranka ya daɗe. Ka taimaka ka tafi da ni gidanka. In riƙe maka aikin girki, a bani wurin kwana da abinci. Ni na alƙawarin zan yi aikin nan kyauta.
Dan Juma.
A taimaka masa ranka saboda ba shi da gurin kwana.
Dan Juma. Kai haƙuri. Da zan iya da na tafi da kai, amma wallahi ban da ƙarfin da zan iya ɗaukan ka yanzu in je in ce zan riƙe karan gaban kuku. Kuma wannan ma ba shine ni a gaba na yanzu. Kai haƙuri, a dai samu ku samu wani abun da wannan zaman da za ku yi, gara ku je ku nemi wani aikin ku ringa yi. In kuma ba haka ba, to ku tattara ku koma gidajen ku, koma gidajen iyayenku. Ina ganin shine shawarar da zan ba ku gaskiya. Yanzu tunda ta kaya haka, bari na dan sama muku wani abu sai ku yi amfani da shi ku hau mota ku tafi. Kun ji ko? Allah ya kiyaye gaba.
To Allah saka da khairi.
Allah ya kiyaye.
A zai kai ni har ƙauye, zai kai ni har gida Allah ya yarda.
Bala. Zan karɓi naka saboda ka kai ƙauye zaka.
Zan iya ƙara maka tunda baka da gata. Kaga kai baka da dangi. Ni kaga ƙauye zan koma gudu cikin zuri cikin iyalina.
Kai ma sai dai ka bi dare ka koma.
Zan ƙara maka. Zan ƙara maka in Allah ya yarda, kaka damu.
Shi ma kawai da sa hannunsa cikin wani al'amarin. Amma zan gaya maka shi saƙo ɗan aiki ne.
Wallahi haka ne.
Malam, wane ne kai? Sannan kuma a ina nake?
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba, ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali. Ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya, Rigar aro kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.